Jiragen yaƙin sama Operation Hadarin Daji sun lalata sansanin 'yan ta'adda a jihohin Kaduna da Katsina. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Air Vice Marshal Edward Gabriel, cikin wata sanarwa ya ce an kashe 'yan ta'adda da dama a hare-haren jirgin yaƙi ta sama da suka kai. A cewar Gabriel, dakarun sun kai hare-hare ta sama a Barhalin Yadi da ke yankin dajin Bula a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna tsakanin 30 zuwa 31 ga watan Mayu 2024. Ya ce binciken da suka yi sun gano 'yan ta'adda ɗauke da makamai da ke yawo cikin wasu bukkoki da kuma babura sama da 13. Gabriel ya ƙara da cewa majiyoyi da dama sun bayyana cewa 'yan ta'addan ne ke da alhakin kai hare-hare da garkuwa da mutane a wasu yankuna na ƙaramar hukumar Birnin Gwari da Igabi da kuma Giwa. Daraktan ya ƙara da cewa rundunar ta sake kai wasu hare-hare ta sama a ranar 2 ga watan Yuni 2024, inda suka lalata sansanin ƙasurgumin ɗan ta'adda Alhaji Iliya da yaransa a tsaunin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina.